Ko uwarku ɗaya ubanku ɗaya, in ana faɗa da kafiri ya ce maka wai taho, ƙarya ne wallahi, shigo shigo ba zurfi zai maka. Yanzu arnancan na Birom, hanyar da suke bi suke ta kashe mutanenmu, cikin abin da labari yake ishe mana, ko kun san har akwai direbobin da suke ɗauka a tashan motoci su ɗauko musu mutane 'yan Birom su biyo da su ƙauyen? Sai an biyo da ku ƙauyen kaɗai, sai ya ce yana jin fitsari kan a shiga, sai ya ja gefe ya waya ya ce na taho da ɓerayen, na taho da ɓerayen. Duk namijin da ke motar sai sun bige sun kashe. Wannan abin sun daɗe suna yin sa. Wani daga cikin mutane ya taho da matarsa, direban ya sauka ya ce zai fitsari, ita ma matar ta ce tana jin fitsari, ta sauka gefe, sai ta ji ya ja gefe yana waya da ƴan uwansa yana gaya musu na taho da ɓerayen. Ita matar ta dawo kanta ba da labari ya shigo, ba su yi aune ba, kawai suka ga an zo an musu ƙawanya, an kare su, an kange su. Za a yi magana ba dama kai magana. Ta ce a gabanta aka fitar da mijinta da dukkan wani namiji aka kashe. Kuma yana cewa to ku sauka, ni ma ba ni da yadda zan yi da su, kaza kaza, bayan shiryayyen shiri ne. Da haka Allah ya riga ya gaya mana, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Ba wani alkawari ko yarjejeniya da za su yi wa mumini su cika, ba zai yi ba. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Yarje muku suke da bakunan su, amma wallahi zukatansu ba su yadda ba, ƙarya ne. Ubangiji ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minun allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban ƙasa su ne waɗanda ba su yi imani ba, waɗanda duk lokacin da ka ƙulla alƙawari da su sai sun warware maka. Ubangiji ya ce ba sa kiyaye wata ƙa'ida a rayuwa in dai tsakaninsu da mai imani ne. Wanda yana daga cikin abin takaici, abin takaici wanda gwamnatin tarayya ta kasa ɗaukan mataki akan mutanen nan har yanzu. Duk lalacewa Obasanjo a lokacin mulkinsa, da fitinar Jos ta yi fitina, sai da ya sauke gwamnan Jos, ya sa state of emergency. Ko ba komai ya yi abin da ya iya a wannan lokaci, amma har yanzu mutanen nan rarrashin su ake yi. General na soja suka kashe a Zaki Biam, da mutanen Zaki Biam suka yanka sojoji, har gidan chief of army staff aka yi clearing ɗinsu. Har yanzu ka sake jin 'yan Zaki Biam sun kashe soja? Mutanen Gonin Gora tsakanin Kaduna da Abuja da suke kashe mutane suka kashe soja, sai da aka yi maganinsu. Amma janar na soja su kashe, ana rarrashin su har yanzu, ana ganin su suna fita daga gari. Me muke nema? Saboda su danna mana ƙuri'a gobe? Wannan wani irin lusaranci ne, wannan wani irin lusaranci ne. Obasanjo ba kabilarsa suka kashe ba, doka ce ta ƙasa, soja suka taɓa, haka ake yi. Kai ma mai girma shugaban ƙasa soja ne kai, soja suka taɓa. Mutanen Shi'a suka tare wa chief of army staff hanya, aka yi clearing ɗinsu. Amma wannan kashe soja suka yi, general suka kai shi ruwa, suka dilmiya shi a ruwa, suka wulaƙanta shi. Amma sai a ce an yashe kogi, an yi kaza kaza, an tura. Me kuke jira su yi? Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. In muka yi shiru akan wannan, ba gaskiya muke so ba, ba gaskiya muke so ba, son zuciya ne kawai. Saboda Janar Muhammadu Buhari ne akan mulki, shi yasa ba za mu faɗi gaskiya ba, alhalin an yi wannan a lokacin waɗanda muka san ba namun ba ne, kuma sun yi abin da haka ya dace su yi, haka ya dace su yi. In ku abin da su Obasanjo suka yi da aka kashe sojoji a Zaki Biam, a Gonin Gora, kuskure ne, to ya kamata gwamnati ta fito yanzu ta nuna kuskure ne, kuskure ne. Wayancan sojojin duk da aka kashe ba su kai mukamin general ba, ba su kai ba. Matukar wata kabila za ta gane ta kashe soja ta sha, kuma sojan ma musamman Bahaushe, a lokacin mulkin Bahaushe, saboda mu mahaukata ne, wawaye, ba mu san kanmu ba, to sai su bari sai muna mulkin su rinka kashe mu, sai muna mulkin su rinka kashe mu. Amma ai abin takaici ne a ce a lokacin wanda muke ganin arne ne an taɓa soja ya ɗau mataki daidai wanda ya dace da dokar ƙasa, ba tsoron ko su danna masa ƙuri'a gobe ko kar su danna masa. Kuma wannan mu mun ga amfaninsa, domin tun da aka yi wannan 'yan Tibi ba su sake kashe ko kurtun soja ba. Sojoji mutum 7 ko 14 in ban manta ba a lokacin suka yanka a makaranta, an kai su aiki garinsu. Da kunne na wallahi ba labari aka bani ba, na ji BBC tana hira da Victor Malu a lokacin in ban manta ba. Ina jin ko Victor Malu ko wani dai daga cikin generals na soja, wanda a lokacin shine chief of army staff, har garinsu aka je.
A gidansa har ƙanin babansa aka kashe don a tabbatar da discipline da ladabi ga 'yan garin da suka taɓa soja. Kuma a lokacin Obasanjo ne. To amma don me za mu zama irin haka? Don me za mu zama irin haka? Ga mutanen Taraba ana ta cin kare babu babbaka, ana ta kashe mutane. Mai girma shugaban ƙasa, don kar a ce kana kishin mutanenka? In suka gane fa haka muke, to ma ba za su rinka taɓa mun ba sai lokacin namu. Ba maganar namu, ba maganar Bahaushe ko Bafulatani ko Inyamuri ko Bayarabe. Najeriya tana da doka, tana da doka. Kowaye ya taɓa a taɓa shi, kowaye ya yi ai masa. Wannan shine daidai. Mulki na Allah ne. Wallahi summa tallahi ba lusarancinmu ya ba mu mulki ba, wallahi summa tallahi ba wannan rashin kulawar ya ba mu mulki ba, Allah ne ya so ni. In ba haka ba, kuna duk wanda yake bin labari yana sane da ambasadan America na 2003, 2007, duk yana ba da rahoto cewa Buhari ya ci mulki a lokacin. Amma da Allah bai bashi ba a lokacin, yayi mulkin. Yanzu ne Allah ya yadda za ka yi maka wani shiri da tanadi kuma ya baka nasara. Kai abin da yake akwai, kai abin da yake akwai. In lokacin ka ya gama ka wuce, Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ka ba. Kundin duk abin da kai yana wajensa ya rubuta wallahi. Kuma wannan ba zai hana idan Allah bai kaddara za ka wuce ba ka wuce. Wannan ba zai hana in Allah ya kaddara ka wuce ba sai ka wuce. Haka abin da yake daidai shi ya kamata a yi, abin da yake daidai shi ya kamata a yi. Amma mutanen nan sun kashe farar hula, sun kashe mata, sun kashe maza, sun kashe wanda ya ji, sun kashe wanda bai ji ba, sun kashe soja. Wa za su kashe a ɗan mataki ne a kansu? Shi kenan sai a bar mutane ba su taka kara sun karya ba, su yi ta kashe mutane, su azazzaba al'umma. Kowa ya sani a shekarun baya irin yadda 'yan kabilar Buram suka ci naman mutum a fili aka gani, a fili. Ranar sallar Idi suka je suka yi ƙawanya, suka tare musulmi a masallacin Idi, suka ƙona su, suka gasa naman su, suka ci. Ba karya aka yi musu ba, duk duniya ta ga wannan. To wai dan Allah mutanen nan wani laifi za su yi a ladabtar da su a ƙasar nan? Wani laifi za su yi a ladabtar da su a ƙasar nan? Yanzu ba ma tunanin cewa kamar an koya wa waɗansu. Yanzu sakamakon wa'yancan suna abin da suka ga dama, yanzu ga Kaduna ma tana so ta balle, ga Kaduna ma tana so ta balle. Allah ya sa mu gane.